أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد. يومنا ranar Lahadi 10 ga watan Rabi'in Awwal, shekara ta 1448 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya bar garin Makka ya koma garin Madina, wanda ya daidai da 23 ga wata na takwas shekara ta 2026 ar miladi. Tafiyar mu a cikin wannan littafi mai albarka, matan na Ibn Abi Zamanain rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, yau za mu tashi akan zamanmu na 25 a babi na 36, wanda ya gabata mun yi babun fi mahabbati ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma za mu tashi akan babi mai biye mishi, a sahabban manzon Allah wane ya kamata mu fara gabatarwa? Shine fi taqaddumi Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. A sahabban ma wanne ya kamata ka fara sa gaba? Abubakar shine na farko, sai Umar, sai Usman, sai Ali. Qala Muhammad rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, wa min qawli ahli sunnati, daga cikin faɗar masu bin tafarkin sunna, anna afdala hadhihi al-umma ba'da nabiyyina Muhammad Abubakar wa Umar. Mafifita wanda suka fi kowa falala a cikin wannan al'ummar in ka hudda Annabi Muhammad, to na biyu sai Abubakar da Umar. Wa afdalin nasi ba'dahuma, mafifitan mutane in ka hudda Abubakar kuma ka hudda Umar, sai Usman wa man wa Ali. Wa'annan su ake ta khulafa ar-rashidun, wanda Annabi ya ce daman khalifanci zai shekara nawa? 30. Na farkon shine Abubakar Siddiq, wanda ake cewa ne Abdullahi bin Abi Quhafa, wanda bayan Annabi ya rasu ya ɗauki khalifanci a shekara ta 11 bayan hijira, kuma ya rasu a ina? Shekara ta 13 bayan hijira. Kenan duka shekara biyu rakan ne, 11 zuwa 13 ya rasu, wanda ya gabatar da ayyuka a hawan shi Abubakar Siddiq. Abu na farko da ya fara yi da ya hau shine infaz na jaish na Usama bin Zaid. Tawaga ce Annabi ya tsara ta za a tafi yaƙi, kuma sai Annabi ya rasu. To Abubakar da ya hau mulki sai ce to kawai a isar da wancan, yanzu ma zai da kai ne mai Usama bin kai ne mai kai ne jagora. Abin da ya fara aiwatarwa kenan. Aikin shi na biyu shine qatl ahli ridda wa mani'i az-zakat. Ya yaƙi wanda suka yi ridda da Annabi ya rasu, suka ci dama su addinin ai Annabi ne aka ce awa, suka hana zakka, suka ce Allah ce khudh min amwalihim sadaqatan, a ta kai khudh, suka ce Annabi aka ci, suka ci tunda Annabi ya rasu bisa ba kowa mai zakkar su. Abubakar ce wallahi ya sha gwagwarmaya ne sai da yaƙe su, sai da suka dawo kan mai addini. Abu na uku da Abubakar ya gabatar a wannan shekara biyun ha shine jama'ul Qur'an. A zamanin shi aka fara mai hada alqur'ani gabaki ɗayan shi a takardu da itace mai jikin takarda da dutse da ƙashi, aka haɗa da Qur'anin, amma ba a mishi ba takarda guda. A lokacin nan Umar ne ba shi shawara. Wani yaƙi aka je, da aka je yaƙin sai da aka shi makarantar Alƙur'ani wajen mutum masu yawa. Sai ya ce in aka bari haka wa maharata za su mutu da yawa. Sai ya ce to a zo a gama mai haɗa ta farko ba a takarda guda ba, a takace a aika gurin wane akwai kaza, gurin wane akwai sura kaza, a haɗa shi a me a guri guda, duk a shekara 2 fa. Kuma a wannan khalifan ya yi badal futuhat, ya fara buɗe ƙasashen duniya irin su me ƙasar Iraki da ƙasar Sham. Wannan shine aikin da yi a tasha uku kuma ya rasu. Bayan ya tahi sai khalifa na biyu shine Umar bin Khattab, shi kuma shekara 10 yayi. Shi kuma ya hau khalifanci shekara ta 13, ya rasu shekara ta 23, kenan shekara 10 yayi Umar bin Khattab. Shi kuma da ya hau aiki na farko da yayi futuhat kin da Abubakar ya fara, shi kuma sai ya faɗaɗa su, ya faɗaɗa me futuhat kin da Abubakar ya fara, ya shiga ƙasar Farisa, suna ke canza Iraq da Iran, suna ƙasar Farisa, ya buɗe su, ya je Sham, Qudus wa Masar, duka Umar ya buɗe su kuma garin musulunci. Sannan shi harin ta'asisi dawawin, diwani da ake na sojoji da baitul mal, shi ya fara yin shi. Kuma Umar ne ya fara kawo mai a zamanin shakawar tarihin hijiri da muke magana, hijira shekara ta nawa shi ya fara, ya ce ku zo a sanya mai mu bar ai mu muna cewa miladiya shekara Annabi Isa, sai ta a ku zo, aka zo aka sha ta baba da yaushe za a fara, wasu ka ce shekarar Annabi Muhammad, aka ce wasan shekarar, aka yi ta kaskace kawai a fara shi daga tarihin hijira, yaushe Annabi ya bar Makka ya zo Madina, kawai sai a fara wannan lissafi. Aikin wane ne wannan? Aikin Umar ne bin Khattab. Umar ya yi shahada, wani ba majushi ya kashe shi, ana ji mashi Abu Lu'lu'a al-Majusi. Umar yana sallah, wannan la'antaccen ya je kashewa Umar a shekara ta 23 bayan me? Bayan hijira. Tayyib, sannan bayan shi sai Usman bin Affan, shi kuma ya fara daga shekara ta 23 ya ƙare shekara ta 35, shekara 8 kenan. Ga biyu ga 10 an samu 12, kuma ga 8, shi daga 23 zuwa 35. Shi kuma aikin da ya fara yi, shi ya haɗa ƙur'ani a takarda guda, aka yi kwafikinsu, aka aika ƙasar Masar ɗaya, ƙasar Sham. Duk wanda zai karanta ƙur'ani sai dai karanta ala huruf maza Usmani. Kenan wannan haɗa ta bita ta zamanin Abubakar haɗa su guri guda, amma a haɗa shi a takardar rubutu guda, karanta iri guda, duk wanda aka je ya karanta Qur'ani ba da wannan tsarin ba, to kuma doka za ta hau kan shi. Wannan a zamanin Usman bin Affan, shi ma kuma ya ɗore wajen mai futuhat, buɗe ƙasashen musulmi, wanda har aka shigo shimal Afirkiya. Mun fahimta arewacin Afirka, mun fahimta kusan ta Afirka su ne su Jazair, su Maroc, duka wannan aka buɗe su. Shi ma kuma shahada yayi, kashe shi aka yi shi ma dai akan wata fitina da ta biyu ta Khawarij, wanda suka ce su ba ta goyon lokacin bayan rasuwar Umar an samu fitintunu masu yawa. Wasu suka ce su ai ba sa bin goyon bayan mulki mai Usman. A wannan fitina ne har aka kashe Usman, wanda bayan shi ne aka samu matsala mai girma. Aisha, ummina Aisha radiyallahu anha, da Talha bin Ubaidillah da Zubair suka ce sai an je an kwato yancin mai wanda ya kashe Usman. Bayan shi ne kuma fitina ta samu, daga nan kuma 'yan Shi'a ma suka samu guri. Daga nan sai Ali bin Abi Talib, wanda shi kuma ya tashi 35 zuwa 40, kenan shekara nawa? Biyar ko 35 zuwa 40. Sannan kuma sai shi bayan shi ne kuma sai Hussein dan Ali ya zo wata 6 da aka hada shi ne shekara 30 da Annabi ya ce me khalifanci shekara nawa ne? 30. To shi aikin da yayi, shi ya fara ɗauke capital ta khilafa daga Madina ya ta ina? Ƙasar Kufa, ƙasar Iraki.
A lokacin nan ya haɗu da rigima ta cikin gida ta mulki, saboda an kashe Usman. Wannan rigimar ana neman suwa suka kashe ta. A shine aka yi manyan yaƙi guda biyu, waƙiyatul Jamal da Siffin ne. Jamal runduna ce guda biyu, ga tawagal Imam Ali, ga tawaga ta me ta Ummina Aisha da Talha da Zubair, suna neman sai an huɗu wanda ya kashe wa Usman. Shi Ali yana so su bari hal mulki ya zamna sannan sai a shiga, su kuma suna so a yi gauga don aka daɗe ba a yi ba. To an je an yi sulhu a Biyalafa. To wanda suka kashe Usman cikin dare, dan sun san in duniya ta kwanta bincike za a yi, kawai cikin dare sai suka shiga faɗa. Kawai su ɓangaren Aisha suna ga 'yan wajen Ali ne suka fara ne faɗa, su ma kawai su ma shaɗanu ne, kawai sai faɗa ya gwabje da sa hannun munafukai. To wannan ne ake manya-manyan yaƙi wanda shi ma dai shahada ya shi ma Ali ɗaya daga cikin Hawari suka yi mai suka kashe shi. A taƙaice da asaban manzo Allah guda uku duka wannan shahada suka yi. Wannan su ne khalifofi guda huɗu wanda su ne duk duniya sun fi kowa a cikin sabon mamma. Sahabbai sun yi kowa, kuma a sabon ma akwai zababbun zababbu kamar da za mu zo mu gani. To shine sai ta yi wa haddathani Wahab an Inaqi qala haddathana Abu al-Bishr Abdurrahman bin al-Jarud qala haddathana Abdullah bin Salih qala haddathana Nafi bin Yazid an Zuhra bin Sa'id an Sa'id bin Musayyib daga Jabir dan Abdullahi ya ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce inna Allah ikhtara ashabi ala jami'il alamin. To kaji, Allah shi ya zaɓi sahabbaina, Allah shi ya fifita sahabbaina ala jami'il alamin, akan duka mutanen duniya, banda wa siwan nabiyina wal mursalin. In dai ka hudda annabawa, in dai ka hudda manzani, to duk duniya wanda suka yi kwafara su ne sabon manzan Allah. Haka nan waqtara li min ashabi, kuma haka nan Allah ya zaɓa, Allah ya fifita a cikin al'ummatawa arba'atun, guda huɗu a sahaban ma. Kenan a duniya bayan annabawa da manzanni sai sahabbai, kuma a cikin sahabban ma hallo Allah ya zaɓi mai guda huɗu, shine Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Faja'alahum, ya sanya su khaira ashabi, su ne mafiya cikin mene sabon shi. Kaga fa da asabai sun yi kowanne, tunda mace duka su wane ne surkan manzon Allah ne. Mun ce biyu sun arma daga annabi, biyu kuma annabi yayi mai ya arma musu. Wa fi ashabi kulluhum khair. To kaji ta, amma sahabbai na dukan su alkhairi ne. Ai annabawa ma akwai me, akwai fifiko, dukan su titir ne mai kyau, amma kuma akwai me. To ya ce sahabbai na ce maka wa fi ashabi kulluhum khair, a wata ce ashabi udul, dukan su adale ne. Duk wanda ku koyi da shi kawai kun koyi da nagari. Waqtara ummati, to kaji, ala sa'iril umam, kuma Allah sai ya fifita al'umma ta akan dukkan sauran al'ummun duniya. Kenan annabi ya samu zaɓi cikin zaɓi, duk duniya al'ummar shi ta fi kowa. Kuma a duk duniya an kawo da annaban Allah da manzanni sai sahabban shi. Kuma a sahabban ma hallu Abubakar da Umar da Usman da Ali su ne gaba gaba, radiyallahu anhu. Asar na gaba, wa haddathani Wahab an ibn Waddah qala, ya ce haddathana Ibn Abi Shayba qala, ya ce haddathana Shazan, Shazan ya ba mu labari, shi kuma daga wajen wa? An Abdul Aziz ko bin Abi Salmata, shi kuma daga Ubaidillahi, an Nafi' an Ibn Umar radiyallahu anhu ko radiyallahu anhuma qala, me ya ce? Wane ne faɗin magana? Ibn Umar. Kenan wannan hadisi ne, hadisi Marfu, hadisi ne mawquf, tunda magana wane ce? Sahabi ce. Ce kunna nufadilu wa rasulullahi, hadisi ne mawquf amma matsayin mai gare shi marfu'i, kenan sunna ce taqririya. Ce maka kunna nufadilu, mun kasance muna fifita wasa bai kan sabu, wa rasulullahi wa ashabuhu mutawafiruna. To kaji ya ce ma'aikin Allah da sahabbai suna nan kaya guda tun a zamanin annabi. Fa naqulu rasulullahi fa Abubakar wa Umar wa Usman sun mana sukutu. Tun a zamanin annabi suka ce, kaga suna ce ta da annabi kenan yaji. Suka ce mun kasance muna fifita, muka ce annabi ne duk duniya babu shi. Na biyu fa Abubakar, sannan wa Umar, sannan wa Usman, thumma naskut, sannan sai mi me? Sai mi shiru. Kaga ta maka menene? Muna wannan abin tun annabi me? A zamanin annabi kenan annabi ya ji, inda ba haka ban da yayi me? Da ya gyara musu. Domin akwai asar diya da suke zawa, za a gani kawai annabi a jere suke zawa. Wata rana annabi yana zamane sai ji an kwankwasa, sai ya ce wane ne? Aka ce Abubakar ne. Ya ce kuma shi izini, kuma shi albishi da gidan aljanna. Na biya ƙara kwankwasa kuma Umar ya zo. Kusan bitartib suke me? Suke zawa. Wanda a yawa kuma akwai dalilai suke bayyana mene irin wannan. Lokacin da aka zo ya hau dutsen Uhud, dutsen Uhud ya me? Ya motsa, ta usbuti ya Uhud, tsayayen da kake, domin annabi ne akan ka da Siddiq da me? Da shahidai. Da shahidai guda nawa? Guda biyu. Athar na gaba: حدثنا وهب قال حدثنا الإناقي قال حدثنا نصر بن مرزوق قال سمعت إدريس يقول، ناجي إدريس yana cewa حدثنا الفضل بن مختار، ko فضل dan Mukhtar ya ba mu labari, الربيع بن سبي عن الحسن قال ya ce أدركت عدة من أصحاب رسول الله. أدركت na riski, na tar da idda, mai idda kasir diyawa daga cikin sabon manzon Allah, na yi zamani da su. Cewa dukansu wa hum yufaddiluna Ababakar wa Umar wa Usman, suna fifita Abubakar da Umar da man da Usman. Cewa na yi zamani na samu sahabbai masu yawa akan wannan tsarin suke gabaki ɗaya. حدثنا إناقي قال حدثنا أبي قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا أبي، بابا مي بابا لابري، قال يتي حدثنا أبو صالح الجهني، ko baban Salihu ne ba mu labari, kala ya ce qultu li sharikin, na cewa Sharik, ma taqulu fi man faddala aliyan ala Abi Bakar wa Umar? To ma taqulu, me zaka ci, me ra'ayinka fi man faddala Ali ala Abi Bakar Umar, ga wanda suke fifita Ali akan Abubakar da Umar? Ai mun san duka sahabbai suna kan me? Abubakar, Umar, Usman, Ali. To me ra'ayinka ga masu cewa Ali ya hiwa Abubakar? Faƙalo, wace amsa ba shi? Ca azra ala 12,000 min ashabi rasul. Azra, mun fahimta azra bi ma'ana me? Raunana, yana ɗaukan renawa kuma. Mun fahimta, yana ɗaukan walakanta. Kalmar azra tana ɗaukan zara, tana ɗaukan walakantawa, tana ɗaukan renawa. Cewa to wanda wannan maganar ka iya cewa ya rena sahabban manzan Allah 12,000, domin duk wannan sahabban suna kan me? Abubakar ne farko, Umar ne ke biya mashi, Usman ke mai. To duk wanda ya akasa to ta faqad me faqala azra ala 12,000 min ashabi maza rasulullah, ya rena ko kace ya walakantar da me sahabin manzon Allah dubu goma sha nawa? 12. Kala yanzu ya ji amsar mutum ɗaya, mun gane ko waye tambaya a nan gurin? Ya tambayi Sharik ko? Sai ya tashi ca summa zahabtu min fauri, kai tsaye shine faur, da gaugawa sai na tafi gurin wa? Wajen Sufyanu Sauri.
Shi ya ji mai ra'ayin shi. Shi ma fa sa'altuhu an zalika, na mishi irin wannan tambayar, na ce me ra'ayinka ga wanda yake fifita Abubakar akan me? Abubakar yake fifita Ali akan Abubakar ra? Shi ma ca yayi irin wata amsar, azra ala 12,000 min ashabi Rasulullah. Kenan shi ma kamar ya rena me? Ya tada maganar mutum 10,000 da zaɓa manzon Allah. Kai ƙarshe ma kaji maganar da ce cewa ma akhwafuni ma haza, wallahi ni ba abin da ni tsora cewa ma wannan mai irin wannan maganar, Allah ya sa'ada lahu ila sama'i tatawu'un. Kaga dan rangwamta mishi cewa ina tsoron irin wani abin aikin nafila shi ma ya yin sama, Allah ya me ayan ce ilaihi yas'adu wala misalmi yarfa'uhu, cewa mai irin wannan magana ina tsoron aikin shi ma in yana tadawu'i Allah ya me ya ki amsa, domin duk ka saba abin da me magabata suka taya kan shi ne. Wannan magana ne ce Sufyan al-Thawri. Asar na gaba, حدثنا وهب قال حدثنا محمد بن عبد الملك بن أيمن قال يتي حدثنا الحارث بن أبي أسامة قال حدثنا المقرئ، هو مقرئ بام الأباري، حدثنا عمر بن عبيد الجزاز الخزاز قال يتي حدثنا واني سهيل كو بن أبي صالح عن أبيه، شيكم ها شيكم عن أبي هريرة قال me ya ce? Kunna ma'ashar ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance ma'ashar taron shi ma'ashar me daga me ke ma'ashar? Shi asalin ma'ashar da gwammai goma goma, ana cewa masna, ana cewa suna, ana cewa sulas, ana cewa mathlath, uku uku uku, ana cewa ruba, ana cewa marba, in mutane sun zo nawa hulu hulu hulu, ana cewa suba ko masba, fu'al ko maf'al, ana cewa ushar ko ma'ashar. Ushar in mutane sun zo mai goma goma, ma'ashar shi ma dai goma goma. To a nan ba ana yin goma goma, ana nufin mai tarin sahabban gaba ki kunna ma'ashar ashabin nabi, mun kasance mu taron sahabbai, wa nahnu mutawafiruna, a lokacin muna da yawa. Yace naqulu, muna cewa, waye ki faɗa wannan magana? Abu Huraira. Ta afdalul umma ba'da nabiha man? Abubakar. Afdalul umma, mafifita a wannan al'umman, ba'da nabiha, in ka huddawa annabi Muhammad, wane ne? Abubakar. Thumma Umar, sannan sai Umar. Thumma Uthman, sannan Uthman. Thumma naskut, sannan sai mime. Wannan magana wane ce? Maganar Abi Hurairah radiyallahu anhu. حدثنا وهب قال حدثنا إيه وحدثني ابن وضاء قال يتي سألت يوسف بن عدي، na tambayi Yusuf dan wa? Dan Adi. Me na tambaye shi? Fa qultu lahu, zo ka ji tambayar. Sai na ce mishi, wai Abubakar wa Umar afdalu hadhihi al-umma ba'da nabiha? Tambaye shi ce dan yi takarir kenan. Yace wai yanzu Abubakar da Umar su ne mafifitan wannan al'ummar bayan annabi? Kala na'am, ya ce ƙwarai. Mun fahimta? Walaysa yakhtalifu fi zalika, zo ka ji maganar wane? Yusuf. Ba mai saɓani akan wannan maganar, kowa ya yarda haka ne. Illa man la yu'ba'u bihi, sai dai wanda ba a kula maganar shi. Ka san akwai wanda ko ya magana ko ya ta mabakka yi ya bau, ba a ma damuwa, ba a waiwa ma kan maganar shi. Kamar yanzu ne ai matsalar da muke ciki, duniya ta ci gaba, an ta yi wani ce maka a bai kamata bai amfani da ko littafi sai Qur'ani kadai. Kaga wannan layu ba yau duniya ta gida ta tahi, kuma shi ma bai raba da maganar tashi. Kaga me wani bai ma kamata ba kula me zancen shi. Cewa maka babu wanda ya saba wannan mas'alar illa man la yu'ba'u bihi, sai.
Sai wanda ba a kula ko kallon shi ma ba damuwa ma da shi ba. Sai ta yi in har kana so ka sani, yo je ka ga makwancin shi mana, makwancin su ma. Ko yanzu ka je Madina a jere suke, yau wannan kaɗai ya rage. Ga kabarin Annabi, ga na Abubakar, ga na Umar. Wannan kaɗai ya ishe makwancin ka. Yanzu misali ko a baƙiwa aka binne ka masallacin Madina na sabai, gani kake kawo rake. To ina wanda su uku rakan ga su ga Annabi. Sai ayin kana so ka sani, ai wanda ma kaɗai ya sani ka san me yasa ba baban shi ba shi wanda yake magana, me yasa ba wani ba, kawai ga kabarin Annabi, wai ce wannan kaɗai ma ishe ka. Shi yasa ya ce maka menene cewa wa idza aradta fadlahuma, in har kana nufi ka san falalarsu, fanzur ilaihima, ka je ka leƙa su, mimma ja'alahuma Allahu ma'a nabihi fi kabarin, yanda Allah ya sanya su tare da annabin shi a ina? A kabari. Wannan kaɗai ya sani falala. Kai dai ba kabarin unguwarku ba, wani ko a Madina aka mai ake ai yayi nasara. To su fa kawai Annabi, Abubakar, Umar, kai dai ka san addu'a ce ake shirgawa. Me yasa Annabi ya so abin da shi a ƙauye? Sai ko saboda addu'a maraya. To wannan fa addu'a wa Annabi suna gurin. A yau masu umara dubu nawa za su je? In sun je sai assalamu alayka ya nabi, assalamu alayka ya Abubakar, assalamu alaikum ya Umar. Duk wanda ya ji sai musallama. Wannan kada ya ishi, ai ko ba a gaya maka ba ya isa ya zama to ne ka san wani falan. Qala Yusuf ya ce wa inna ma waqa al-ikhtilaf fi tafdil bayna Uthman wa Ali. To kaji cewa innama bari dai kawai waqa al-ikhtilaf, sabanin ma da aka yi, wai sabanin ma da aka yi ba akan Abubakar da Umar, a'a, sabanin an yi shi ne akan wa? Baina Uthman wa Ali. Nan ne kadai ake sabanin ma baina Uthman wa man, surkan da Annabi ba me ya ba ya, nan ne ma aka yi sabanin. Wa ana aqulu, shi wa ne ke magana? Shi Yusuf yace amma ni ina cewa Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Sai ya ce maka amma haza ra'ayi, ya ce wannan shine menene ra'ayina. Kai ba ni kaɗai ba, cewa ra'ayu mallaki na min ahli sunna, duk wanda muka sani masu bin tafarkin sunna akan wani tsarin suke. In dai kawo da shi'a, kowa ya san Abubakar ne, sai Umar, sai Usman, sai wa, sai ce wala yasa'ul qawlu bima siwa zalik. Dan haka babu wani damar da za a saurari wani zance in ba mai ba, in ba wannan ba. حدثنا وهب قال وحدثني ابن وضاح ko daga Muhammad bin Sa'id bin Abi Maryam an Nu'aym, an amso daga Nu'aym bin Hammad dan Hammad, an Abdullahi bin Mubarak, an karbo daga dan Mubarak, kala yace na akhuzu bi ijtima'i ashabin nabi. To kaji cewa na akhuzu maza ijtima bi ma'ana ijma maza asa, mu za mu amsa da mene? Da abin da sabon manzo da suka ijma'i akan shi. Duk sahabbai sun taka menene? Abubakar, Umar, Usman, Ali. Mu da shi za mu yi riko, wa nad'u ma siwahu, za mu ƙyale duk wani zancen da ba mai ba wannan ba. Wa qad ijtama'u, duka sahabbai sun ijma'i ala anna Uthmana khairuhum, cewa Usman yayi me? Yana magana khairu me? In ka huddawa, in aka hudda Abubakar da Usman, Abubakar da Umar, ala anna Uthmana khairuhum, cewa Usman yayi me? Duka ya fi su. Fa Uthman, shi Usman khairu hadhihi al-umma, shine mafi alkhair me wannan al'ummar ba'da Abi Bakr wa maza wa man wa Umar wa ba'dahum, bayan su, bayan suwa? Bai ce ba'dahuma, ba'dahum, bayan Abubakar da Umar da man da Usman, sai wa? Sai Ali. Thumma khairu hadhihi al-umma, sannan mafifitan wannan al'ummar ba'da ha'ula'i, bayan wa'annan, bayan wasuwa, bayan wannan guda nawa? Hudun.
Ba da haula raba sai ashabu shura. Ashabu maza? Ashabu shura. Su waye ashabu shura? A ba ashirin bashirin bil janna ba, ashabu shura wata grade ce ita ma ta sahabbai. Akwai mubashir bil janna, to wa'annan suna cikin su ashabu shura. Su wannan ashabu shura su ne sahabbai guda shidda wanda Umar da yana mulki ya ba da shawarar cewa in na mutu in za ku zaɓa ma a zaɓa a ci wannan guda nawa? Shidda. Su ne ashabul shura. Abubakar ne, Umar ne da ya ga ta baba sai ya ce to in zan ba ku zaɓi a wannan guda nawa? Su shidda ne. Umar ya ce kal khilafa ta wutar game da kan wannan guda nawa? Shidda. Wannan ya haka ne mai ƙubailu wafati, dabra da me da rasuwar shi. Ga sunan guda shidda. Akwai Usman bin Affan, akwai Ali bin Abi Talib, mun samu nawa? Biyu. Akwai Talha ibn Ubaidullah, mun samu uku. Sannan akwai Zubair bin al-Awwam. Kenan maka cewa Usman, Ali, Talha, sai Zubair bin Awwam. Akwai Sa'ad. Wani Sa'ad kin? Yawa, domin Sa'ad kin suna da yawa da suka yi saba. Sa'ad bin Abi Waqqas, mun samu nawa? Biyar. Sai Abdurrahman bin Auf. Duk wanda suna cikin me? Ashirul mubashiruna bil janna, kuma suna ciki. Shi yasa ma Usman kin ya ce me? To nawa ne? Nan nawa muka samu? Nawa suka rage? Wane da wanne? Abubakar da ya shi biya saba kanshi ko? To Abubakar a sa shi ma, Abubakar, Umar da wane? A yanzu aka haɗa su, Abubakar da me da Umar, wane ne ya rage? Wane ne ba ka ba? Ha? Waye ba ka ba kace? A taji me kake ta? To Sa'id wanne? Bin Zaid shine ba ka ba. Yi aka bai sa shi ba nan gurin. Mun fahimta? To mu lura, shi yasa ake ce a komai kana yi kai kan nufin mai adalci, saboda kal jama'a ta tumi ta tuhume ka. Shi a lokacin da za a yi shuran sai ya ce wa ɗan shi Abdullah bin Umar me ya je gurin ya zamana, amma shi ɗan menene? A'a, shi ɗan ba da shawara ne da nasiha, amma bai cikin wanda za a sa a nema mai takara. Ya ce dai ma ya sani banda ɗan shi, kai dai ka je cikin wa'annan. Mun fahimta, ka shiga cikin ahlul mashura ne a yi shawara fakat, amma baka nasibi na me na imara ko khalifanci. Shi kuma yasa bai ka bar Sa'id? Shi kuma ibn ammikin shi ne, dan amman shi ne Sa'id bin Zaid, da Zaid kin da Khattab kin wa da kane. To yake tsoron kala sa shi dan ma kal aje aji dan shayin Umar kin a ce ai a sa gashi na kusa da Umar. Sai ce kaga wanda ake gujewa me, inda ake gujewa duk abin da zai kama ka me, yanda ya sa shi sai a ce a to kuma tun daga na kusa da shi kaga dan shi ce je ka kai dan ka zama to me shaida ne, amma baka ci wanda ne ba da za a sa cikin wanda za a yi za a zaba. Shi kuma bai kaba Sa'id bin Zaid saboda menene nan? Dan saboda wara taka tsantsan da tsoron me kana ga kusancin shi da Umar ayi me a zaɓe shi. Wannan su ake menene? Ashabu shura. Kenan suna da garar guda biyu ko uku ma za mu ci. Ga sahabbanci suna cikin mubashirun bil janna, kuma ga shi hallo su ne Usman ya ce me, oi Umar ya ce a su ne ashabu shura. Sannan sai me? Summa ahlu Badar. Ahlu maza? Badar. Wanda suka je yaƙin Badar. Su wanda suka yaƙin Badar, wanda sun je su ko kuma Ba su je ba, amma da aka zo raba ganima da su aka raba, saboda wani uzuri da ya mai da ya hana su. Su ake Badar, irin su Usman bin Affan, ai bai je ba Badar a mene, a gangan jiki, amma da aka zo raba kaso da shi aka raba, saboda shi matar Shuruƙayya ba ta da lafiya, sai Annabi ya ce shi ya zamana ya yi jiyar mai Ruqayya yar Annabi, da shi za a tafi, amma wannan uzurin to shi yasa Annabi da aka zo raba kaso ya ce shi ma huda me kenan, shi ma cikin ahlul Badar a ma'anance ba a haƙiƙance ba. Wanda su wajen mutum nawa ne? Su ne adadin da aka yaƙi tsakanin Dalut da me fa hazamun bi iznillah, wancan da aka mai qatala Dawudu Jaluta. Runduna wata su 310 nawa ne da 13, su ma nan 313 ne ko da 14 wanda suka je yaƙin me, yaƙin Badar. Yau shi aka yaƙin Badar? Shekara ta biyu bayan hijira. Shekara ta bayan hijira, mutum mai 300 ne da 13. To Usman yana daga ciki, mun fahimta, amma mun haɗu uzurin da me sai ɗaya wanda ake saɓani shine Sa'ad bin Ubada. Sa'ad maza ibn Ubada, wasu irin su Ibn Abdul Barr sun ce bai daga ciki, shi ma irin na Usman ne, yayi niyyar zai tafi, ina ko kunama ce ko maciji ne wani abu ya sare shi, wannan uzuri hana bai ba mai bai je ba hilin daga, amma ran shi za fita. Shi yasa wasu ke sashi a cikin wani sun je Badar, wasu ke sashi bai bi ma'ana bai je Badar a gangan jikin shi, amma a niyyance yana cikin me, shi ma da Annabi ya zo wajen rabota ai hudda me a ba Sa'ad bin Ubada, wanda ya tattare manya-manyan me sahabbai a cikin muhajirin manya-manya, akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Ali. Kenan kaga me sun samu sharaf nawa? Kagan ka ɗauki Ali na cikin ahalin shura, kuma hado na cikin mubasharuna bil janna, kuma na cikin ahalin me Badar. Akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Aliyu, suna cikin wani sun je Badar a manya-manya a cikin muhajirin wannan kenan. Akwai Hamza bin Abdul Muttalib, Hamza yana daga cikin wanda suka je me Badar. Akwai Mus'ab bin me bin Umair, shi ma muhajir ne, amma da shi aka je me da shi aka je Badar. Akwai Abu Ubaida ibn Jarrah, manya-manyan sahabbai na muhajirin da suka je. Akwai Zaid bin Haritha, duka wanda suna cikin suka je me Badar, kuma suna cikin manya-manyan muhajirin. Wannan a wanda suka zo Makka, a wanda suka zo daga Makka. A cikin Ansar ma akwai Sa'ad bin Mu'az, shine Sayyidul Aus. Ai da Madina mutum biyu ce Ansar, akwai Aus, akwai Khazraj. To shi Sa'ad bin Mu'az yana cikin me Ansar na me Aus, shine wanda Annabi ya ce menene ihtazza arshi Rahman bi mautihi, ranar ya rasu al'arshin Allah ma sai da me da mutu. Sa'ad bin Mu'az, domin Sa'ad kin suna da yawa manya-manya wanda sun je Badar, amma mafi yawansu suna cikin me suna cikin al'ansar. Kaga a can mun yi Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikin me ashabul shura. Nan kuma gashi me ga Sa'ad bin Mu'az, kuma ga Sa'ad bin Ubada, shine muka ce an yi mai saɓani akan shi, bi ma'ana yana cikin ahli Badar a dunkule, amma gangan jikin shi bai je ba. Mun fahimta, domin sun kai wajen guda biyar ko shidda duka Sa'ad Sa'ad ne. Shi yasa da mutum ya ce Sa'ad sai ya me sai ya bambance. Mun fahimta kenan akwai daga akwai me akwai Sa'ad bin Rabi, shi amma yana cikin Khazraj. Sa'ad man bin Rabi shi ne dan uwan wa? Dan uwan Abdurrahman bin Auf. Ai Annabi da ya je Makka, da ya je Madina, ya mi yayi mu'akhat, wane kai ga dan uwanka, wane ga dan uwanka. To shi wannan Sa'ad bin Rabi kin shi ne dan uwan mai Abdurrahman bin Auf. Mun fahimta, a yaƙin Uhud yayi shahada, amma da shi aka je na da shi aka je Badar. Akwai Sa'ad bin Khaisama, shi ma ko mutumin mai Madina ne. Shi da za a huta ma ƙuri'a aka da shi da baban shi, To ɗaya tsare gida, ɗaya ta aka yi ƙuri'a, sai sunan shi ya faɗo. Shi wane? Shi Sa'ad kin da shi da Khuzaima baban da ya je kuma rabon ashe a can zai yi shahada, da ya je bai dawo ba. Kaga tsarin Allah, ƙuri'a aka yi, wa zai fara fita? Sai sunan shi ya me? Sai sunan shi ya faɗo, sai shi ya tafi hanyar. Akwai Sa'ad bin Ubaid, shi ma kuma shi ne wanda tun a zamanin Annabi ya haɗa mai Alƙur'ani, shi ma kuma an kashe shi ne amma araka ta mai ta Qadisiyya da zama magana ba, wanda duka sun je Badar ne. Akwai Sa'ad bin Usman bin Khaldata, wanda duka Sa'ad, Sa'ad, Sa'ad ne mutanen Madina sun je me yaƙin Badar. Kuma ga Sa'ad bin Mu'az, kuma ga Sa'ad bin Ubada yana cikin mai shine shugaban Khazraj. Shi Sa'ad bin Mu'az shine shugaban Aus, shi kuma Sa'ad bin Ubada shi kuma shugaba ne na mai Sayyid na mai na Khazraj. Daga ciki akwai Abu Ayyub al-Ansari, shi ma yana cikin me wanda suka je Badar, kuma yana cikin Ansar shi Abu Ayyub. Mun fahimta, wanda annaba gidan shi me ya sabka da ya zo. Akwai Abu Talha, duka suna daga cikin wannan, su ne sa'adodi. Akwai sa'ad guda wanda ya shahara, wa yake tuna da shi? Shi ma sa'ad ne kuma ya shahara, ana yawan kashi a cikin hadisi, arba'una nauyi ma yana nan gurin. Sa'ad bin shahara dai, Sa'ad bin Malik bin Sinan shine Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri, mun fahimta, shi Malik ne, Sa'ad bin Malik, shi ma Sa'ad sunan shi, amma kawai alkunya kin me ake cewa me Abu Sa'id al-Khudri, ay alkunya kin shi ce. Wa'annan su ne maza ahli Badar wanda sun samu Allah ta musu menene. Wata rana aka taɓa wani wanda ya ji Badar, ce wa ga maka ya ji Badar fa, ce aka yi i'malu ma shi'tum faqad gafartu lakum. Allah ta ku yi abun da kuke so. Duk wanda ya je Badar shi yanzu an gida an ƙarye abun da yake so, Allah gafarta mishi. To billahi alaika, wa'annan wanda suka samu na shirin, kai yanzu ka zo ka zage su a yanzu a wannan zamanin, kaga suna cikin sahabban manzon Allah, suna cikin ashirin bashirin biliyan wanda Annabi ya ce aljanna kun same ta, suna cikin Badar wanda Allah ya ce ku yi abin da kuke so. Amma a yanzu wani datti kazamta wai zo cewa Abubakar kaza, ya ce Umar kaza, wai a yanzu ha wanda shi bai ma san ba ne rayuwar da take tsarki kan tsarki, kai ƙarshe ma dai yanzu kabarin shi ga kai gidan Annabi duka biyu. To ai yanzu maka layu ba bi me wannan zance shi goyo ya shi ba bakka yi saboda sun mata kai cin kanshi. Duk mutane samu wannan tsarkin su yi kaza, shine fa thaniyat nayin izmami ila ghar ya ba Annabi kariya, yayi kaza, ya yi wannan abun. Kai a yanzu saboda wani abu na duniya da ka sa akan ka zo ka juya suka ga musu magana. Su ne ahli Badar. Cewa maka thumma al-awwalu fal awwalu min sa'ir ashabin nabi. Thumma al-awwalu fal awwalu, me yake nufi? As-sabiquna al-awwaluna, wanda ya fara shiga musulunci a cikin sahabbai. Ka san shi ma na gararci as-sabiqun, sahabi ma sahabi ne, amma babu wanda ya fara shiga musulunci ne ba ɗaya ba ne da sahabin da tun a Makka ya musulunta da sai bayan an yi hijira, ba ɗaya ba ne. Suna da asbaqiyya. Kai tun musulunci ana can wahala ka shiga ba bayan yayi me ce maka thumma al-awwalu fal awwalu, sannan na farko, sannan farko min sa'ir ashabin nabi, ta fa'arif hum haqqa sabiqihim, haqqa haƙƙin wanda ya fara me ya fara gabata shiga cikin menene musulunci. Sai asar na ƙarshe ya ce daga Wahab ƙala wa haddathna Ibn Waddah ƙala haddathna Musa ƙala haddathna Ibn Mahdi ƙala haddathna Shu'ba an Abdul Malik bin Maisara, ko shi kuma daga Nazzal bin Sabra ƙala ya ce lamma qadima Abdullahi min al-Madina. Wani Abdullahi? Abdullahi bin Umar, yayin da ya zo daga Madina ba da qatl Umar, bayan an kashe ne Umar. Ai mun ci kashe shi aka Umar yana me? Yana sallah. To da ya zo bayan an kashe shi, zo ka ji abin da ya ce, tunda ai da yana cikin ashabul shura, ai da yana cikin wancan shida. Shi yasa ce maka menene? Amarna khaira man baqiya. Amarna ma mana amara, mun nada sarauta, ai daga amir ne ko. Amarna, mun nada sarauta wani khaira man baqiya. Allahu akbar. Mafi alkhair wanda suka yi me? Wanda suka yi saura. Bi ma'ana, kun gane muke nufi kenan? Annabi ya tahi, Abubakar ya tahi, Umar ya tahi, ai da sun ce su ne gaba ko. Cewa wanda ya fi alkhairi a wanda suka yi saura a yanzu mun naɗa shi. Kina ga shi ma Abdullahi bin Umar da kan menene? Cewar in ka hudda annabi, ka hudda Abubakar, ka hudda Umar, sai wa? Shi yasa ta maka mai amarna khaira man baqiya. Khaira bi ma'ana mai akhyar, wanda ya fi fifiko a wanda suka yi saura mun yi mai. Shi yasa ta maka walam na alu. Mun fahimta, ba ma damuwa. Wane ne? Ya'ani yana nufin man Uthman bin Affan. Mun fahimta kenan wannan kadiyar yana daga cikin aqida. Shi yasa malaka mai ba ma aqida, ba sira bace, ba ma aqida yake. Sai ka yarda wannan zaɓin yanda shari'a ta zo haka suke. In kuma ka ce ba haka ba, to an samu tangarda wanda in ka buɗe ne za ka babu me babi ne wata na fitina bai girma. Su ce ai kaza, ai wanda maganganu ne ƙarƙashin muka ce kadiya aqida ta Shi'a, magana ce mai hatsari akan wannan kadiyar. Shi yasa shi malam da ya zo a nan gurin sai ya maka menene? Sai ya me ya ka maka shi dalla dalla akan maganganun mai sahabbai. Qala, ya ce Wahabun wa qala li Ibn Waddah, sai Ibn Waddah ya ce wa hadha ra'ayi. Cewa wannan shine menene ra'ayi. Me yake da ra'ayin shi? Dole sai ka ta kan tartibi kin. Kuma in ba kuma ci ba, daman kadiyar duka da ake ciki ai ta biyin ci, duka ukun sun zarge su. Wanda ita wannan in ba kuma ci ba, shi Usman me ya janyo mishi? Shi Usman akan wajen nemo haƙƙin shi ne duka wannan abin ya faru. Su Aisha sai an huduwa me Usman haƙƙin shi, sai an huɗu wanda ya kashe, an hukunta shi. To a wajen wannan ne su kuma sai aka samu wasu bisa san in mulkin Ali ya zama na ayi bincike, sai suka tada hayaniya. Wanda ai bayan Aliyu wa aka ba? Ai muka ce khalifofi guda nawa ne? Biyar ne, khulafa rashidun, tunda ana bata shekara 30 ce. Su wa'annan sun yi shekara 20 da tara da wasu 'yan watanni. Wata 6 shine Usain bin Ali ya zo shi. To da hayaniya ta yawa, shi kuma sai ga yana so a yi mai ya haɗa kan musulmi. Sai ta to yanzu shi ya sabka ya bawa Muawiya, sai ba Muawiya dan a yi mai dan tansiyon kin ta yi mai hayaniya ce, fitina ce aka mewa. To duka akan wannan abin da ya afku dukkan shi ake cewa kai a matsayinka ba ruwanka. Duka sabai ne suna cikin sun je yaƙi, suna cikin Allah ya gafarta musu. Kuma kowane ne wajen tabbatar da me ijtihadi ne suke. Shi kuwa ana magana ijtihadi kenan me daman wani ya samu, wani bai samu, to kai me naka a ciki? An ce duk wanda ya samo daidai yana da me bi gare shi, wanda ya kuskura da me yana da me. Kenan mu a namu wannan tartibkin shine tartibkin duk wanda yake kan kudiri mai na sunna, yadda ya zaro Abubakar yayi, Usman shine zaka. In ka ce ba haka ba, to kuma ka fara tuhumar shari'ar ma ga baki ɗaya, wanda kuma daman kan wannan ne ake so me ake so aje. Kenan Allah kama mana, Allah gyara mana aqidar mu, Allah shirye mu gabaki ɗaya. Abin da muka faɗa daidai Allah sa mu tare a cikin ladan, wanda muka kuskure Allah gafarta mana. Muna roƙon Allah maɗaukaki sarki Allah haɗa kan musulmi gabaki ɗaya. Duk abin da zai kawo addinin mu ya taɓo, Allah ka mana maganin shi. Allah kare mana imanin mu da addinin mu da mutuncin mu. Allah kare mana ƙasashen mu gabaki ɗaya. Matasan mu akan irin talallabiyar take kwasar matasa kan addini, Allah ka kare mana su, ka ɗora mu akan tafarki madaidaici, tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.